Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazimi Kitchen da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda wayata ta yi ƙara. Da sauri nake ƙoƙarin fito da wayar daga jakana domin in ɗauka. Da sauri na duba, momi ce take kirana. Ina ta ƙoƙarin ɗaukar wayar. Wani daga cikinsu ya taso da sauri, muka hau kici-kici yana son ya ƙwace wayar, amma na ƙi barinsa ya ƙwace. Da Umar ya ga haka, da sauri ya taso ya wanka min mari ya ƙwace wayar. Na saki ƙara ina kuka, faɗi nake, Umar, Allah ya isa tsakanina da kai, Allah kai mun sakayya. Umar, ka ci amana na, ka yaudare ni, macuci, azzalumi, ka ci amanar soyayyar da ke tsakanina da kai. Ka tuna fa Umar, komai kake so na yi maka a rayuwa, duk abin da kake so na yi maka. Ana cikin haka sai ga wasu 'yan mata sun shigo su uku da leda a hannunsu, ledan ɗauke da tambarin siyayyar da suka yi. Ina ganin haka da sauri na bi ta hanyar da suka biyo. Na ruga a guje ina ƙoƙarin bin hanyar. Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Da sauri 'yan matan suka riƙe ni, na shiga ihu ina roƙonsu don Allah su bari in fita, amma ƙememe suka ƙi sakina. Mai ƙaton cikin nan ya ce a shiga da ni ciki. Kuka nake ina roƙonsu, ina ƙoƙarin kubcewa, amma ina na kasa kubcewa. Ihu nake yi. Da sauri suka hankaɗa ni cikin wani ɗaki, suka kullo ɗakin. Na samu guri na zauna ina ta kuka da addu'o'i a cikin zuciyana, ina faɗin, ya Allah kana gani, Allah ka suɓutar da ni a cikin wannan halin da nake ciki. Na yi kuka sosai kamar zuciyana za ta fita. Na ci gaba da tunani, ina tunanin momi da dad. Allah sarki iyayena, ko yaya za su ji a ranar da suka neme ni ba su ganni ba? Wayyo Allah momi, wayyo Allah daɗi, don Allah ku yafe min, na yi muku butulci, don Allah ku yafe min, na butulce wa maganganunku, na ƙi bin umarninku, ko da yake ba yin kaina ba ne, wannan azzalumin shi ne ya ja min. Allah sarki daɗi na, na yi maka sanadiyan ƙarewar arzikinka. Allah sarki yaya Nazim ɗina, na cuce ka, na yaudare ka, na ci amanarka, duk da yake dai ba yin kaina ba ne, wannan mugun azzalumi wanda bai san darajan kansa ba, bai kuma san darajan addininsa ba, shi ne ya ja min. Allah ka saka min, domin ni yanzu na riga na san rayuwata ta riga ta ƙare. Umar raina kawai yake so da kuɗin mahaifina. Yau zan yi bankwana da duniya. Ba dai wannan kalisan ba, na san tawa ta riga ta ƙare, sai dai wata. Haka na yi kuka babu mai lallashi na, na ci gaba da kuka har ina ɓurari, gashi babu mai lallashi na, gashi duhun dare yayi. Na ɗaga kaina ina ƙarewa ɗakin kallo. Ɗaki ne mai kyan gaske, gado ne a cikin ɗakin, sai sif na ijiyar kaya. Amma lala kafet a ƙasan ɗakin kalan labule, ga wuta a ɗakin kamar rana. Na yi saurin tashi, na shiga ban ɗaki na ɗauro alwala. Na zo na ci gaba da salloli ina ta gaya wa sarki Allah kukana. Allah kana gani, Allah ka suɓutar da ni a hannun waɗannan miyagun mutanen, Allah ka saka min. Na ɗaga hannuna sama, ban san sa'ad da wasu hawaye masu zafi suka ƙara zubo min ba. Kuka nake yi sosai. Allah ka gani, na so Umar tsakanina da Allah, ban taɓa tunanin zai yaudare ni ba. Na so shi sosai a rayuwata fiye da komai. Ashe shi ba saboda Allah yake so na ba, yana son kuɗin mahaifina ne da kuma rayuwata. Aka tura ƙofa da sauri na miƙe ina mazurai.
Na ce shi kenan sun zo kashe ni, na ayyana a raina. Wata mace ce ta shigo, hannunta riƙe da abinci da ruwa, ta tsaya tana kallo na. Ni ma ita na tsaya ina kallo. Sannan ta taso a hankali, ta iso guna, ta ijiye kulan abincin, ta juya ganin ban ce mata komai ba. Can kuma ko me ta gani, ta ƙara takowa a hankali, ta yo kusa da ni, tana wani zuƙan taba, tana hura min hayaƙin taban. Na yi mata wani kallo, na harare ta na watsar. Na yi tsaki, na ɗauke kaina, na juya mata baya. Ganin yadda na yi mata wannan wulaƙantaccen kallon ya sa ta ƙara buso min sigari. Sannan ta ce, "Haba bebi, inda za ki saki ranki da ya fi miki. Kin gan mu nan mun ci dubu sai ceto, mu ma a haka muka saba. Wataƙila gara ke ba a yi miki taban da aka yi min ba. Ki saki jikinki kawai a yi harka da ke." Na tsaya ina kallonta, kyakkyawan mace da ita, babu ta inda ta kwafsa, ta haɗu sosai. To ita ma tana nufin sato ta su Umar suka yi? Nake faɗi a cikin raina. Lallai mutum mugu ne. Allah ya tona musu asiri. Kenan Umar ba a kaina ya fara irin wannan harkar ba. To ni kam da in zama irin waɗannan matan, na gummace Umar ya ɗauki raina in mutu a nan gurin. Haka ta ƙaraci surutanta, ban ce mata komai ba. Ta fita. Cikin dare ihun su Umar kawai nake ji da shewarsu. Ni kuwa ina ta kuka, na yi tir da halin Umar. Na ƙara na yi Allah wadai da halinsa. Suna ta ci gaba da shewa. Ni kam ko rintsau ranan ban yi ba. Asuba ta yi, na shiga ban ɗaki na ɗauro alwala, na gabatar da farali, sannan na zauna ban tashi a gurin ba. Ina ta roƙon Allah ya kawo min ɗauki. Ƙarfe 9:30 ina gurin. Sannan da yake an ce bacci ɓarawo ne ya sace ni. Baccin da nake yi sama-sama nake yin shi. Can na ji an buɗe ƙofa, firgigit na miƙe. Wasu 'yan mata ne su uku suka shigo. Na kalle su na watsar. Hannun ɗaya daga cikinsu riƙe da abinci. Na ƙara kallon su na watsar. Ɗayan ta ce, "Lallai wannan yarinyan kin ce wani abu. Wallahi na lura baki da kunya. Dan kin samu ma muna kawo miki abinci shine kike wulaƙanta mutane? Kina yi ma mutane kallon banza?" Ban ce musu komai ba, na yi banza da su. Suka ƙaraci wulaƙancinsu da maganganun banzansu, sannan suka fita. Yamma ta yi tilis, ina ta tunanin iyayena. Allah sarki momi, ko yaya za su ji in suka neme ni suka rasa? Ni kam na riga na san tawa ta ƙare, mutuwa zan yi. Na ƙara ji an buɗo ƙofar, na yi zumbur na miƙe. Wannan ƙaton ne mai tumbin haram ya shigo. Muna kallon kallo da shi, ya tsaya yana ƙare min kallo. Kallo na ƙurilla yake yi min. Can ya nufo ni yana washe baki. Hankalina ya tashi sosai. Na ruga da gudu na hanyar banɗaki. Allah ya bani sa'a na shige banɗakin, na sa sakata na kuma sa ki, amma duk da haka bugun ƙofar banɗakin yake yi, yana ɗura min ashariya, yana faɗin in buɗe. Idan ban buɗe ba goben nan zai sa a kashe ni. Amma ina, na ƙi buɗe ƙofar. Ya ci gaba da bubbuga ƙofar da ƙarfi, yana jijjiga ƙofar, yana ɗura min ashariya. Ban buɗe ba. Ya tafi yana ashariya da zage-zage. Na ƙara fashewa da wani gigitaccen kuka, ina yi wa Umar Allah ya isa, dan Umar ya cuce ni cuta mai tsanani. Har ƙarfe 11 dare ina ban ɗakin ban fito ba, ina ta tur da halinsa. Sai da na gaji dan kaina na fito. Na gummace Umar ya kashe ni da in zama mutumiyar banza irinsu. Tun ranar da Umar ya kawo ni ban ƙara sa shi a ido ba, ban kuma ƙara jin muryarsa ba. Haka na kasance ina zama a cikin ɗaki kullum. Daga na ji motsi sai in yi wuf in shige ban ɗaki in sa sakata, domin na san wannan ƙaton ne maciyin haram. Ya ci gaba da bubbuga ƙofar yana zagina, yana ɗora min ashariya akan in buɗe ƙofar. Sam bana gigin buɗe ƙofar, sai dai in ta kuka. Kai, wata sakayyan sai a lahira. Umar ya ci amana na, ya cuce ni, ba zan taɓa yafe masa ba. Tun jiya gidan ya yi shiru, alamun babu mutane a cikin gidan. Har zuwa wayewar safiya shiru kake ji, babu ko da motsi a cikin gidan, balle hayaniyarsu. Sai yamma tulus sannan na ji ɗuriyar 'yan matan sun dawo kenan, suna ta hayaniya a falo. Wacce ta fi su mutunci a cikinsu ta kawo min abinci a takeaway, ta ce min, "Don Allah gashi, ki yi haƙuri, mun fita ne tun jiya, shi yasa ba mu kawo miki abinci ba, Amma don Allah ki yi haƙuri ki ci abincin, dama yunwa nake ji. Na karɓi abincin ba tare da tunanin komai ba, na fara cin abincin hannu baka hannu ƙwarya. Bata ce mun komai ba, sai kallo na kawai take yi. Can kuma ko me ta gani ta juya ta fita. Na cinye abincin nan tas, sannan na ji ƙarfin jikina, na tashi na je na ɗauro alwala, na zo na yi sallah. Ina zaune a kan daddumar ban tashi ba, sai ga 'yan matan nan sun shigo. Domin sun ga kuka nake yi babu ƙaƙƙautawa. Jim kaɗan suka wuce gado suka kwanta. Ban damu da su ba, na ci gaba da kukana. Wata a cikinsu ta yi tsaki ta ce, "Wallahi hawayenki na gab da ƙarewa." Ban ce da ita komai ba. Suka kwanta, sai ihu suke yi suna batsa. Na yi mamaki sosai ganin yadda suke shashanci a tsakaninsu. Ƙiri-ƙiri a gabana suke yi, babu ruwansu, ko kunya na ba sa ji. Ban san sanda na rufe idona ba. Ban san sanda na rufe idona ba. Na faɗa ban ɗaki, na rufe ban ɗakin, ina ci gaba da kuka. Ina faɗin, na shiga uku, ni kam na ga ta kaina. Allah ka kawo min ɗauki. Ban fito ba sai asuba, na ɗauro alwala, na fito na zo na gabatar da sallah, na ci gaba da addu'o'i. Har ƙarfe 9:30 suna bacci, haihuwar iyayensu suke baccin, ma'ana tsirara. Sai wurin ƙarfe 10:30 suka tashi suka fita. Ni kam ko kallon su ban yi ba, domin yanzu haushinsu nake ji kuma kyama suke bani. Yanzu ina tunanin ko abincin hannunsu ba zan iya ci ba. Yunwa ta sa ni duk na rame na lalace. Ko da sun kawo min abincin ba na iya ci kwata-kwata. Babu ruwana da kowa a cikin gidan, har 'yan matan. Ba na jin ɗuriyan mazajen gidan kwata-kwata. Sai da suka ɗauki tsawon sati 2 kafin suka dawo. Bayan sun gama ihunsu da hayaniyansu, suka buɗe ƙofar da nake ciki suka shigo su huɗu har da Umar. Sauran duk mata ne. Da gudu na nufi ƙofan banɗakin. Da sauri Umar ya fusgo ni ya rufe ƙofan bayan, ya ce, "Ina za ki je? Dakata a nan gurin." Na ce, "Umar, ka cuce ni, macuci, maciyin amana, mayaudari, maha'inci. Ka riga ka cuce ni, ka ci amanata. Umar, ban taɓa zaton haka daga gare ka ba." Amma da yake na riga na sadakar, na san Umar kashe ni zai yi, shi yasa ko a jikina na ci gaba da zaginsa, ina tur da halayensa mai raba soyayyen tsakani da Allah domin kuɗi. Jin maganganun da suke fita a bakina ya sa Umar kwaɗa min mari. Na ji shigan marin da Umar ya min, hakan ya sa na ƙara sakin wani kuka. Na cikume shi, ina ci gaba da zaginsa, ina faɗin, "Umar, ka kashe ni, ka sa bindiga ka harbe ni. Me zan yi da rayuwa a cikin irin ku azzalumai waɗanda duniya kawai suka ba gaba, ba su tunanin ranar mutuwansu, ba kuma su tunanin akwai ranar da za su amsa kira." Umar ya hankaɗe ni, na faɗi na daki bango, goshina ya fashe, jini yana ta kwarara. Umar ya daka min tsawa, a razane na miƙe, sai da na ji 'yan hanjina sun kaɗa. Can kuma Umar ya kwashe da dariya, ya ce, "Ko baki faɗa ba Khalisat, ummin daɗi, kashe ki zan yi. Gaskiya ummi kin yi kuma kin haɗu. Na yi mafarkin samun ki a matsayin mata, amma kuɗi ya fi ki, domin idan ina da kuɗi zan iya samun irin ki guda huɗu, har ma da ƙari zan iya ijewa a cikin gidana. Kina tunanin inda kina cikin hankalinki za ki amshi soyayya ta? A'a, ni ma na san babu yadda za ki iya soyayya da ni inda a cikin hayyacinki kike, ko da kuwa ni mai kuɗi ne, balle da na fito miki a talaka. Yadda kike son yaya Nazim ɗinki, na sha kiranki in faɗa miki ina son ki, sai ki kashe wayarki, har ta kai ta kawo kika canja layi saboda ni, domin kina da masoyinki, gwaninki, yayan Nazim ɗinki. Gaskiya fa kun iya soyayya, gashi gayan yayi, kuma yana burge ni yadda yake son ki. Ya sha takura min a rayuwata a kanki, domin ya sa mutane da yawa su bibiyi rayuwata su kuma binciki asalina a garin Jigawa. Zuwansa Jigawa ya fi ƙarfin a irga saboda ya binciki ko ni waye. Yana tunanin ko ni mahaukaci ne da zan faɗa wa mutane asalina? A'a, ai ba da aure na zo ba, bari in faɗi asalina. Na san yanzu haka yayanki Nazim ɗinki yana can yana zaman makoki." Ya ƙara sakin wani dariya. "Ko me ke faruwa a garinku Khalisat, ina sane da shi, domin akwai masu bani rahoto. Yanzu da haka iyayenki Suna can cikin damuwa, sun baza jami'an tsaro domin a nemo ki. Haka kuma sun baza a gidan talbijin da rediyo ana ta bada sanarwa akan a nemo ki. To suna tunanin ni gaula ne? A'a, ko ɗaya, na san abin da nake yi, ba zan yi sakacin da za a kamo ni ba, domin na san haka za ta iya faruwa. Shi yasa na bar garin na koma wani ƙauye har na tsawon sati ɗaya, sai da komai ya lafa sannan na dawo. Kalisa, ni dama ba aurenki nake son yi ba, ba wai don baki isa ba, a'a, sai dan saboda kuɗi kawai. Kamar yadda na baki labari na, abin ba haka bane. Kamar yadda na baki labari na, abin ba haka bane. Duk shiri ne. Ni da kika ganni nan, sunana Abubakar. Bari in baki labarin gaskiyan al'amari game da ni. Ni ɗan garin Dutse ne, haifaffen garin Dutse, Dutsen jihar Jigawa. Na fito neman kuɗi ne domin mahaifina talaka ne sosai, ko abincin da zamu ci sai ya fita yake nemowa. Ga uban tulin 'ya'ya da Allah ya wadata shi da su, matansa huɗu, duk da mahaifiyata a ciki. Ni kam wannan talaucin na mahaifina yana bani haushi ƙwarai da gaske, domin Allah ya yi ni da son kuɗi sosai. Idan na fita lebaranci ko ƙwandala bana iya bawa iyayena, domin haushinsu nake ji akan me yasa ba su tsaya sun yi karatu ba, su ma sun samu kuɗi har mu ma mu fito daga tsatson masu kuɗi. Don haka kwata-kwata bana taimaka musu. Mahaifiyata wanki take yi tana samun kuɗi, shi ko mahaifina sai ya fita ya yi faskare sannan ya samo abin da za a ci. Amma na ƙi in taimaka musu, sai ma haushinsu da nake ji. Ana haka na gano wani mai kuɗi a garin Dutse. Shi kenan mutumin nan bai da sukuni, kullum gidansa nake wuni. Na hana shi sakat, ina maula, domin ni duk abin da za ka yi min, in dai za ka bani kuɗi to bani damuwa. Ana haka wannan mai kuɗin ya ga dai na dame shi, na takura masa, sai ya kira ni ya tambaye ni ko ni ɗan wane ne. Nan take na sanar masa da gidanmu da mahaifina. Ya koje ya samu mahaifina, ya nemi izini a wurin mahaifina akan ya bashi ni in dinga tsare masa shagonsa a jihar Kano. Mahaifina ya ƙeƙeshe ƙasa ya ce sam ba zai iya bashi ni ba. Ni kuwa na ce a taffau ba zan yadda ba, wallahi sai na je na taya shi aiki. Da dai mahaifina ya ga babu sarki sai Allah, domin na ƙi bashi haɗin kai, sannan ya amsa masa ya bar ni mu tafi. Duk na bi na ƙosa in ga wannan shagon, domin mutumin yana yawan kururu ta shagon. Na ƙosa ya kai ni domin na san zan yagi rabona. A ranar da za mu tafi, mun isa garin Kano da wuri, sai da muka isa gidansa a cikin garin Kano muka huta, sa'an nan aka mana abinci muka ci. Shagon nasa na cikin sabon gari ne, kuma shagon babba ne, akwai waɗansu da suke tsaron shagon. Ni kuma aka bani ɓangaren kaya. Ina ci gaba da tsaron shagon. Nan fa na ɗauki girman kai na ɗora wa kaina, na ce wa sauran masu tsaron shagon ni ƙanin mai gidan ne. Shikenan suka shiga bani girma, ni ko ina ci gaba da yi musu faɗi, sai abin da nake so shi ake yi a cikin shagon. Wata na ɗaya ina tsaron shagon, muka tafi garinmu, na kai musu abin arziki sosai, sun yi murna sosai iyayena, suka yi ta sa min albarka. Na koma ba da daɗewa ba. Wata rana ina zaune a cikin shago, sai ga wata mota cike da wasu mutane a ciki, har da mata. Hankalina ya koma kansu, ganin yadda suka fito daga shagon, sai na ji kishinsu ya kama ni. Amma da na ga shagona suka nufo, sai na samu natsuwa. Ai kuwa sun yi siyayya sosai a shagona, ni ko sai kallon su nake yi, ni ma ina ma a ce a cikinsu nake, wayyo Allah daɗi. Haka na dinga sake-sake a cikin zuciyata. Bayan da suka kammala siyayyan, na yi nisa a cikin tunani, har sai da wani daga cikinsu ya taɓo ni, sannan na dawo cikin hayyacina. Ya ce da alama ka shiga cikin tunani ko? Na yi masa murmushi. Ya ce nawa ne kuɗinka? Na lissafa kuɗin. Suka ƙirgo kuɗina suka bani, har da bar min canji. Suka shiga motarsu suka bar ni cikin kogin tunani. A ranar sam ban yi bacci ba, domin na kasa bacci kwata-kwata, tunaninsu kawai nake yi. Da da farko ma na yi tunanin ko ba musulmai ba ne, sai da na ji wani a cikinsu ya yi magana yana kiran inna lillahi, sannan na gane musulmai ne. Kullum tunanina ta yadda za a yi in ƙara ganin waɗannan mutanen, amma ina ban gansu ba, domin ina da buƙatan in roƙe su ni ma in shiga cikinsu.
Sam babu su, babu labarinsu. Tun ina tunaninsu har na zo na daina tunaninsu, domin yanzu na cire raina, na san ba zan ƙara ganin su ba. Na haƙura, na san sun riga sun yi min nisa. Sai da aka yi wurin wata 5 ba su dawo ba. Kwatsam ran nan ina zaune a shagona, sai ga wata mota ta yi fakin. Na bi motan da ido. Wannan karan mutanen ne suka dawo, amma ba dukansu ba. Mutane biyu ne suka dawo daga cikinsu. Na bi su da kallo, ba shagona suka nufo ba, shagon kusa da ni suka shiga. Na yi hamdala a raina, sai da na bari sun gama siyayyansu, sannan na je kusa da su ina roƙonsu, don Allah idan ba zan takura musu ba, ina so in shiga cikinsu. Ɗayan ya kalli ɗan uwansa ya ƙyalƙyale da dariya, ya ce shigo mu tafi, mun samu ƙaruwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, ba kuma tare da tunanin mai zai biyo baya ba. Shin da na bar shagon wa zai ci gaba da tsare shagon? Oho, duk ban yi wannan tunanin ba. Kawai na shiga motan na bi su muka tafi. Mun yi tafiya ba mai jimawa ba, kawai na ga mun iso wani katafaren gida, aljannar duniya. Gidan ya tsaru sosai, daga gani an kashe kuɗi wurin gina wannan gidan, irin gidan da nake mafarkin samu. Muka shiga cikin falon, ni ma na nemi guri na zauna, sai ga wani ƙaton mutum baƙi mummuna mai ƙaton ciki. Mutumin ya tambaye su, mun yi baƙo ne? Suka ce da shi, eh oga, mun samu ƙaruwa ne. Ya ce yana son harkar mu, yana son shigowa cikin mu. Oga ya ce to shi kenan, ku yi masa bayanin irin sana'ar mu. Suka yi mun bayani dalla-dalla ba tare da ɓata lokaci ba. Na amince, domin ni in zan yi kuɗi ba na tunanin irin illan da ke tattare da kuɗin. Kowace hanya zan iya bi in samu kuɗin, domin sai da kuɗi ake komai a cikin duniya. Wa iyazu billah. Haka aka dinga sanar da ni ƙa'idojinsu, duk na amince. Na yi mamakin yadda ake sata har da mata. Na tambayi wani a cikinsu wanda muka fi shakuwa da shi, ya faɗa min ai matan sun fi mu iya aiki, domin wasu mutanen suna da tsari a jikinsu, sai da matan ake samu a yaudare su, sannan a kai ma gida farmaki, musamman ma irin gidan gwamnati. Ni kuma suka bar ni da wani suka fita, sun bar ni da shi domin ya ci gaba da koya min yadda ake aikin. Kwanan su 2 ba su dawo ba. Ranar na ukun sai gashi sun dawo. Na gansu sun dawo da jakunkuna niki-niki. Na ɗauka takardu ne, amma ina, suna buɗewa na ga tulin kuɗi. A raina na ce, lallai yau da watai nama. Kuɗi ne tum a cikin jakunkuna. Sai murna suke yi, ana ta shewa, an yo samu. A haka nan ni ma na zama riƙaƙƙen ɗan fashi, domin ran mutum a gurinmu tamkar ran kiyashi ne. Ba mu shakkan kashe mutum in dai za mu samu kuɗi. Muna da wani malami wanda muka ijiye shi musamman don amfaninmu. Duk inda za mu je shi ne yake ba mu sa'a. Idan akwai nasara sai ya faɗa mana, idan kuma babu nasara sai ya faɗa mana. Wata rana kwatsam gidanku ya fito daga cikin jerin gidajen da za mu yi musu fashi. Malamin nan ya shaida mana cewar akwai kuɗi a hannun dad ɗinku, kar mu sanya, mu je kawai, domin mahaifinki ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Ke ma kin san haka ko Khalisat? Duk mun ƙosa dare ya yi, sai shiri muke yi domin mu je mu fashi a gidanku. Dare kuwa na yi muka yi shiri tsaf muka tafi gidanku. Abin mamaki Khalisat, muna zuwa sai muka ga gidanku ya zama fili. Muka duba da kyau amma ba mu ga gida ba. Muka ce ikon Allah. Daga ƙarshe muka gano ashe tsari ne a gidanku. Haka muka koma muna cizon yatsa. Mun sanar da malaminmu abin da ya faru. Ya shiru, can kuma ya hau sharar ƙasa. To jama'a masu sauraron mu, nan za mu dakata domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa, sai ku biyo mu a ci gaban labarin. A madadin mawallafiyar wannan littafin Shamsiya Yusuf Kaduna, sai wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Hazumi Kitchen da take NDC Kaduna. Mai kula da shirin Abba Ibrahim, wanda ya ɗauka mana sautin shirin Mas'ud Lawal Bi Karatu. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.